Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana sifa ta biyu ta ɗan siyasar da yake so ya gamu da Allah lafiya. Da yake kuma akan ce kotu gidan bankashi, za ku ji yadda wata mahaifiya ta gurfana gaban kotu bayan da ake zargin ta sayar da ɗanta na cikinta mai shekara 2. Haka kuma za ku ji yadda masu dalilin aure a nan jihar Kano suka fara kokawa ganin yadda matan da ke buƙatar aure ke ƙara gabatar musu da kansu. Muna nan tafa da tarihin Uwaliya mai amada cikin rahotonmu na dauri. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya da na Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Aliyu Sani Yahaya da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Nasiba Muhammad Bello Butu-Butu, wanda za a yi a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana. Za a gudanar da gagarumin ɗaurin auren ne a masallacin Jambulo da ke gate na biyu a unguwar ta Jambulo. Sanarwa daga iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya. Allah ya ba da ikon zuwa, amin suma amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana sifa ta biyu ta ɗan siyasar da yake so ya gamu da Allah lafiya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Wannan siffa ita ce babu ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya da zai yarda ya kashe wani ko ya sa a je a kashe wani, domin musiba biyar da Allah ya tanadar wa wanda ya kashe musulmi da gangan a Suratun Nisa aya ta 92, inda Allah ya ce wanda ya kashe mai imani da gangan sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Allah ya yi fushi a gare shi, ya tsine masa, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Amma idan ɗan siyasa ba so yake ya gamu da Allah lafiya ba, duk wannan tanadi da Allah ya yi har hawa biyar ga Mai kisan kai sai ya ci gaba da ɗaukar hayar masu kisan kai, shi dai kawai duniyarsa ta yi kyau. Allah ka sa mu san jin daɗin lahira shine jin daɗi, domin mu haƙura da kashe musulmi a kan siyasa don mu samu mu gamu da Allah lafiya. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku siffa ta uku ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ɗayyabu Umar Meme Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. To idan kuwa shirin na Taska ya tsallaka kotun majistiran da ke zamanta can a ƙasar Afirka ta Kudu, kotun ce ta ɗage sauraron shari'ar wata mata da ake zargi da laifin sayar da ɗanta na cikinta mai shekara 2 bayan da ta yi ƙaryar cewa an sace shi, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar.
Matar mai suna Shabala mai shekara 32 ta gurfana gaban kotun majistiri ne bisa zarginta da laifuka da haɗa kai kan aikata laifin safarar mutane da kuma laifin fashi da makami. Tun da farko dai masu gabatar da ƙara gaban kotun sun bayyana cewa matar ta sace ɗan nata ne mai shekara 2 da ake zargin ta sayar da shi bayan ta yi safara zuwa wani guri a ranar 13 ga wannan wata da muke ciki. Yayin da a gefe guda kuma ta sanar da 'yan sanda bayanan ƙarya cewa an sace ɗan nata kafin kuma daga bisani asirinta ya tonu. Kawo yanzu dai tuni mahaifiyar ta musanta zargin da ake mata. Tuni kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 29 ga watan da muke ciki domin yiwuwar danƙa ta a hannun beli. Kana kuma kotun ta umarci ta sakeyarta zuwa gidan yari kafin ranar da za a dawo. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To da yake kuma akan ce ƙwaya haukata ƙato, can daga ƙasar Amurka kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wani magidanci ya sha ta masa karo, ake kuma zargin ya hallaka iyalansa ciki har da mahaifiyarsa, inda ya ɗauki kansa ya kai ofishin 'yan sanda domin a kulle shi. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso shi ya zaƙulo mana wannan labari.
Mai magana da yawun cibiyar tsaron New York Pentagon, Anthony Jeff Jarrett, ya faɗa mahalarta zaman CIA cewar sun bincika sun tabbatar daga zamanin tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter zuwa yau shine mafi muni na samun yawan sakacin da kamfanonin gaggan 'yan ƙwaya suka buwayi ƙasar ta Amurka. A nasa tsokacin, shafin Crime Management na mujallar New York Times ya ce inda matsalar tafi muni, an gano cewar akwai manyan makamai nau'in bindigu a hannayen yawancin waɗanda ake zargi da matsalar. Akan haka illar ke neman tafi ƙarfin 'yan sandan Amerika. Cike ya nuna a wata unguwa mai lakabin Georgia, Allah ke da kullun tsawon loto, ana jiyo harbe-harbe wanda ke bisharar a yankin akwai matsala. Sun ce a Georgia ne a ƙasa da kwanaki 10 kacal aka samu waƙi'ar da ta jaza mutuwar yara da mata fiye da mutum 34, biyo bayan fusatar kaurewa da gardama da wasu 'yan magari suka yi a wani gidan abinci. Ɗaya daga cikinsu ya fusata ya harbi tukunyar iskar gas ta girki. Ƙarshe hotel ɗin ya bombin, mutane 25 suka salwanta. Sai kuma alhadin nan da wani magidanci ya dawo gida a mangare, bayan ya haɗa kan duka 'yan gidan ya buɗe musu wuta, ciki har da uwarsa mahaifiya da babansa da matarsa da kuma sagarin ɗansa mai shekaru 14 kacal a duniya. Da ƙarshe makogaran County Police Department USA sun ce tuni aka bincika aka gano mummunar ƙwayar nan mai suna Red Tramadol Tablet, ita mai laifin Thomas Babcock ya gabza. Ƙarshe ya aikata ta'asar, yana kuma gamawa ya wuce kai kansa wurin 'yan sanda. Kaji ba mai sauraro, wannan fa shine abincin kotu. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, Allah ya tsare mu da azal da kuma sharrin ƙwaya. Shin ko mai saurare ya san alfanun da fata ke da shi wajen haɓaka rayuwar al'umma ta hanyar gina tattalin arzikinsu baya ga sarrafa ta zuwa nau'o'in kayan amfanin yau da kullum? Wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini ta haɗa mana wannan rahoto.
Fata dai sananniyar aba ce da aka fi samunta a mahauta ko kuma kwata, wacce bayan an yanka dabba ake samunta a nau'in dabbobi irin su akuya da rago da kuma shanu, wacce aka bayyana cewa tana ɗaya daga cikin tattalin arzikin ƙasa tun zamanin iyaye da kuma kakanninmu. Sai dai a wannan zamani fata kadara ce da ta zamo hanyar raya tattalin arzikin mutane, la'akari da yadda ake sarrafa ta zuwa nau'o'in abin amfanin mutane a zamanance. Wani abin burgewar ma shine idan ka je kasuwar nama ta Abbatuwa, za ka tarar da dalar fatar jibge a kasuwar da aka tara domin amfani. Hakan ce ta sa Taska ta tattauna da Ahmad Haruna Adakawa, guda cikin waɗanda suke sana'ar sayar da fatar, wanda ya mana ƙarin haske.
Harkar fata ita aka fara mu'amalar ta ma a Najeriya, don ita ce kusan arzikin Najeriya. Sannan kuma ba da bayan haka, ita wannan fata kamar wadda ta zo ta tara, ina fitowa da ita muna siyarwa da mutanen ƙauye ita, suna jemewa su yi mata ja ko fara ko baƙa ko brown ko hash. Sannan ana yin jakunkuna ko takalma. Adadin dai abin da ake yi da ita kenan, wannan ta Hausa kenan.
Kazalika mun tattauna da Malam Safiyanu Bature, wanda ya sanar da mu irin ƙasashen da ake kai fatar.
Ana kai ta Spain, ana kai ta Italy, akuya da tunkiya da kirgin sa. Sikin kin san duk ɗaya ne da ta rago da ta akuya. Suna yin takalma, su inyamurai ne suka fi siye. Suna yin jakunkuna, suna yin takalma, suna yin bel.
To ita idan an kai ta Spain ɗin, me ake da ita?
Suna yin rigan motoci, sai motar da ta isa za a yi riga da ita, zuwa jirgin sama duk ana yi da ita, da kuma decoration na gida wanda yake da iko.
Akwai buƙatar al'umma su ƙara sanin cewa fatar ma fa ba a baryarwa ba ce. Fatima Alƙasim Nurainu Gwammaja a Taskar Labarai.
To Zara, sannu da ƙoƙari, mai saurare kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
A madadin zababben shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, sarkin yaƙin Kwankwasiya kuma garkuwan Abba Gida Gida. Jami'in hukumar alazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awwal, na sanar da maniyatan da suke son biyan kuɗin aikin hajjin bana a karamar hukumar ta Gwale cewar an fara biyan kuɗin aikin hajji na adashin gata adadin naira 8,400,000. Dangane da haka ake sanar da dukkanin maniyatan da za su biya su tuntuɓi jami'in hukumar alazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awal, a sakatariyar karamar hukumar Gwale, ko su dangana hukumar jin daɗin alazai ta jihar Kano. Ana gargaɗin dukkanin maniyata cewar ba a yarda su kai tsabar kuɗi ba, sai dai cikin banki ta hannun jami'in kula da aikin hajji na karamar hukumar. Haka kuma doka ta hana a tuntuɓi kowane mutum sai shi jami'in na alazai na karamar hukumar Gwale akan 08037116610. Sanarwa daga jami'in hukumar alazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awal.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
A madadin shugaban karamar hukumar Tofa, Honorable Yakubu Ibrahim Sha'ibu Adis, shugaban sashen lafiya a matakin farko na karamar hukumar Nura Muhammad Haruna, yana sanar da daukacin al'ummar karamar hukumar Tofa cewa a ƙoƙarin gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf na ci gaba da inganta lafiyar al'umma a jihar Kano, ma'aikatar lafiya ta jiha ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar Dr. Abubakar Labaran Yusuf da shugaban hukumar lafiya a matakin farko na jiha Dr. Nasir Mahmud sun fara gudanar da aikin ƙidayar gidaje ga ƙananan yara daga wata 1 zuwa ɗan shekara 5 a faɗin jihar Kano baki ɗaya. A saboda haka ake kira ga al'ummar karamar hukumar Tofa da su baiwa jami'an lafiya haɗin kai da goyon baya wajen tantance kowanne yaro domin cin gajiyar wannan shiri. Sannan iyaye ku adana katin da za a baku na yaron da aka ɗauki bayanansa, domin da shi ne za a amfana wajen karɓar magunguna masu baiwa yara kariya daga cututtuka daban-daban a nan gaba kaɗan. Kuma an fara wannan aikin ƙidayar ne tun daga ranar 20 ga wannan wata zuwa 27 ga wannan wata na Nuwamba. Iyaye ku tuna, rigakafi ya fi magani. Wannan saƙo ne daga shugaban sashen lafiya a matakin farko na ƙaramar hukumar Tofa, Nura Muhammad Haruna, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Yakubu Ibrahim Shu'aibu Adis.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Allah sarki, da yake kuma akan ce duk mai rai mamaci ne, can daga jihar Bauchin Yakubu kuma al'ummar garin Beli da ke yankin ƙaramar hukumar Shira ne ke ci gaba da alhinin mutuwar dattijo Sarkin Beli, wanda ya shafe shekara 91 a gadon mulki yana gudanar da mulkin na garin na Beli, inda tarihi ya nuni da cewa dattijon ya shafe tsawon shekarun can 91, inda ya zamani da sarakunan masarautar ta Katagum har guda huɗu kafin ya cimma sa'i. Kar da yan kai ku da nisa, wakiliyar Taska Madina Abba Abubakar Na ɗauke da ci gaban rahoton.
Al'ummar jihar ta Bauchi da ma arewacin ƙasar nan na cikin alhini bisa sanar da rasuwan dattijon mai suna Alhaji Muhammadu Inuwa, wanda kuma kafin rasuwarsa shine sarkin garin Beli da ke yankin ƙaramar hukumar Shira a jihar ta Bauchi, wanda ya mutu yana da shekara 111 bayan ya shafe shekara 91 a gadon mulki. Alhaji Muhammadu Inuwa na ɗaya daga cikin dattijan sarakuna da suka zamo abin koyi wajen ba da tarbiyya da nuna shugabanci na gari, baya ga tallafawa ci gaban ilimi da addini da kuma ƙarfafa son zaman lafiya a tsakanin al'umma. Marigayin kafin rasuwarsa a cikin wata tattaunawa da kamfanin jarida ya bayyana cewa ya gaji sarautar ne bayan da kakansa ya shafe shekara 12 yana mulki. Ya mutu aka naɗa babansa ma shi kuma ya shafe shekara 17 a gadon mulki ya mutu. Yayin da shi kuma aka naɗa shi a matsayin sarki tun a ranar 19 ga watan Disamba na shekara ta 1933, wanda sarkin Katagum na wancan zamanin Abdulkadir ya naɗa shi, inda ya ce ya yi zamani da sarkin Katagum Abdulkadir shekara 12 ya rasu. Sai sarkin Katagum Umar Faruk sai ya shafe shekara 35 ya rasu. Sai sarkin Katagum Muhammad Kabir wanda ya shafe shekara 38 ya rasu. Kafin kuma daga bisani nasa shekarun su ƙare ya cimma sa'i bayan ya shafe shekaru 6 cikin mulkin sarkin Katagum na yanzu, Umar Faruk na biyu. Kawo yanzu dai tuni aka yi wa marigayin jana'iza bisa tanadin addinin Islama kamar yadda babban limamin garin na Beli, Imam Musa Abubakar, ya tabbatar. Fatan Taska dai Allah ya ji kan magabatanmu ya ba mu guzurin tarar da su. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
To Madina, Allah ya ji kan dattijo ya sa aljanna makoma. A bisa al'ada da ya ƙasar Hausa na zaɓar wasu watanni domin bukukuwan aure, inda a nan Kano aka fi samun yawaitar ɗaura aure bayan kammala bukukuwan Maulidi da na Takutaha. Bisa hakan ne kuma ta sa wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta haɗa mana wannan rahoto.
Shi dai aure ibada ce da ke cike da al'adu waɗanda ke tasiri a ci gaban rayuwar ɗan adam, inda al'umma daban-daban ke gudanar da shagulgulan bukukuwa bisa tanadin kyawawan al'adunsu waɗanda addininsu bai haramta ba. A ƙasar Hausa dai, musamman nan jihar Kano da addinin Musulunci ke matuƙar tasiri a mafiya yawan al'adu, ta sa al'umman Kano ke mayar da hankali wajen gudanar da bukukuwansu a lokutan Maulidi ko Takutaha. Sai dai a bana wani bincike da Taska ta gudanar cewa an samu ƙarancin ɗaure-ɗauren aure a lokutan Maulidi da Takutaha ba kamar yadda aka saba a shekarun baya ba, inda wasu suka alaƙanta hakan da halin matsin tattalin arziki da aka tsinci kai a cikinsa. Wasu cikin al'umma suka bayyana ra'ayoyinsu.
Su lokaci na yadda suke ganin da wadaci ko daidai da lokacin da za su yi aure ko makamancin haka. Kuma yanzu abin al'amura duk ya canza, rashin kuɗi, rashin waye. Wannan lokacin kin ga yanzu ba wani duk akan lokacin da mutum ya samu dama kawai ya yi amfani da dama. Wannan shine mafi.
Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da kaga kuma ya yawaita, ga tarbiyya, ga kuɗi, ga kuma arziki. Yanzu kuma abin da ke ƙarancin aure gaskiya, matan ga sun yi yawa, amma kuma ƙarya ta yi yawa, kuma mazan kuma ga halin auren, ga halin auren su ma kuma ƙarya ta yi yawa.
Fatan Taska nan Allah ya sawwaƙe wa al'umma, Allah ya auren mana da 'ya'yanmu ga hannu na gari. Jamila Idris, Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya aurar da zuri'a. To a nan kuma da alama an samu ƙaruwar zawarawa, an kuma samu raguwar masu zuwa neman aure, lamarin da kan baiwa masu dalilin aure tsoro a nan jihar Kano. Wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Da alama dai tsadar rayuwa ta sa an samu hauhawan yawaitan mata zawara a wannan shekarar fiye da shekarar da ta gabata. Hakan kuma ya samo asali sakamakon halin matsi da hauhawan farashin kayayyakin rayuwa da ake ciki. Taska ta ji ta bakin Sha'aibu Haruna mai dalilin aure.
To abin da yake faruwa, Zawarawa in an danganta da shekarar baya kama yanzu, gaskiya sun hawa fiye da shekarar bara sakamakon tsadar rayuwa. Misali, idan 10 suna zuwa gurinka a sati, to a yanzu akalla za su kai 25. Maza kuma idan 10 suna zuwa gurinka a sati, to a yanzu sun dawo 5. Abin ya ta'azzara sakamakon tsadar rayuwa.
Ita ma Habiba Haruna Bichi cewa ta yi.
To a gaskiya shawarar da zan ba 'yan uwana mata, a yi haƙuri da abin da namiji ya kawo ka samu, ka yi haƙuri dai da akan a ce mutum ya fita, kuma in ka fitan ma dai mazan dai yanzu wahala suke.
To Allah dai ya sauwaƙa mana wannan halin rayuwar da muke ciki a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, Allah ya buɗa wa samari da zawarawa domin dai su ƙara aure. Cikin rahotonmu na dauri da ya saba zuwa a kowane mako, wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf inda zai kawo mana takaitaccen tarihin Hajiya Uwaliya Mai Amada.
An haifi Uwaliya, wacce ake wa laƙabi da Mai Amada, a wani gari da ake kira Larabar Abasawa, ƙaramar hukumar Gezawa da ke nan jihar tamu ta Kanon Dabo. Zainabu shine sunan Uwaliya na yanka. Haihuwarta ta auku daidai shekara ta 1934. Sunan mahaifinta Malam Abubakar. Uwaliya ta samu salsar waƙa ta fuskar wanta Mamu, don haka ake yi mata kirari da Uwaliya ƙanwar Mamu. Uwaliya ta yi karatun allo daidai gwargwado, ta yi zurfi a ciki, sannan ta tashi yarinya mai hazaƙa wacce har ta kai ta riƙi muƙamin zabiya a fagen waƙe-waƙen ta na samartaka na Hausa. A kodayaushe tana tare da yara 'yan uwanta, tana yi masu waƙa suna amsawa. Kafin Uwaliya ta yi aure, ta yi kiwon shanu na kakanta Malam Sule. An yi wa Uwaliya aure lokacin da take shekara 11 ta shiga ɗakin mijinta. Sunan mijinta Malam Sule na Yaya. Uwaliya tana yin 'yan sana'o'i na mata cikin gida na kamar kaɗin auduga da saƙe-saƙe na tufafin sawa da sana'ar saye da siyarwa na kayan masarufi.
Kuna faɗi alheri muke nema gurin Allah, muna nema, muna nema, muna samu.
Uwaliya ta sami amfani mai tarin yawa domin mutane na zuwa sayan kayan abinci da sauran abubuwan siye da siyarwa. Daga nan kuma ta bar sana'ar sayar da kayan abinci bayan 'yan waƙe-waƙen da Uwaliya ta yi na lokacin ƙuruciya da na lokacin da take sana'o'inta na cikin gida, sai ta yi tsiri yin waƙoƙin daɓe gidan Malam Shehu mijin yarinya na unguwar Fawa a Larabar Abasawa. Nan ne ta fara yin waƙar daɓe a wani daɓe da aka gayyace ta a gidan. Daga nan ta sami masu amsa mata, su ne kuwa Kande da Kaka da 'Yar Lala. A wannan lokacin Uwaliya ta sami kuɗi da zannuwa da sauran kayayyaki. Tun daga nan fa sai mata suka dinga gayyatar Uwaliya ta kai mata goro ga harkokinsu da yi masu waƙa. Ta haka ne Uwaliya ta zankaɗe ta zama mashahuriyar mawaƙiya wadda kowa ke son ta yi masa kiɗa da waƙa. Uwaliya Mai Amada ta rasu a shekara ta 1983. Ta rasu ta bar 'ya'ya biyu da ake wa laƙabi da Alasan da Shehu. Fatan Taska, Allah Ubangiji jiƙan Uwaliya Mai Amada da iyayenmu gaba ɗaya. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
Ai ga kajinsa ya aza, awakinsa ya aza, tumakinsa ya aza, dalokinsa ya aza, dalokinsa ya aza.
To Hajiya Uwaliya, Allah ya kyauta makwanci. A nan kuma don Allah ana cigiyar wani yaro ɗan shekara 7 ya ɓata a unguwar Madaki ɗan Dinshe mai suna Salim Bako, wanda ya zo daga jamhuriyar Nijar. Kwana 25 kuma da suka gabata ya ɓata. Idan Allah ya sa wani ko wata sun ga wannan yaro mai suna Salim Bako, a tallafa a kira lambar waya kamar haka: 08130827881 ko 07019172750, ko a kai shi ofishin hukumar Hizba da ke gidan mai unguwar Goburawa ɗan Dinshe. Nan kuma takardar wani bawan Allah ce mai suna Hamisa Aliyu da Da ke fama da ciwon laka, inda yake neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za a yi masa aiki ₦409,500, kamar yadda asibitin ƙashi na Dalas ke buƙata. Nan ma kuma takardar wani bawan Allah ce da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗi ₦29,287,500 domin dai a yi masa dashen ƙoda, wanda ya ce ƙarfinsa ya ƙare ba shi da hali, kamar yadda wani asibiti suka rubuto. Haka kuma sai takardar wata baiwar Allah da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za a yi wa ɗanta gwaji ₦3,000 kafin a gano cutar da ke damunsa, wanda kuma ta ce ƙarfinta ya ƙare ba ta da hali. A nan kuma Taska na yi wa Malam Ma'azu Fara'u da ke garin Beli a yankin ƙaramar hukumar Rogo fatan alkhairi bisa ziyarar da ya kawo mana ɗakinmu na Taska. Har ila yau sai wasu ɗalibai da malaman makaranta da suka kawo ziyarar ganewa idanunsu yadda muke gudanar da aiki.
Asaba College Ƙofar Ruwa B. Mun zo ne don mu ga yadda ake sadar da labarai ga mutane jama'a. Mun ga recording studio, mun ga media room, mun ga presentation studio.
Sunana Bashir Lawan Karmami daga makarantar Mus'ab bin Umair Karmamu Ƙofar Fada Islamiyya, kuma ɗaya ne daga cikin malamai da suke taimakawa headmaster a wannan makaranta. Mun kawo ziyara gidan wannan rediyo domin ƙara samun ilimi bisa abubuwan da suke a gidajen rediyo da kuma irin abubuwan da yara suke ji, sannan kuma mu san yaya aiki yake gudana a cikin gidajen rediyo.
Da fatan sun koma gidajensu lafiya. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.